Zan ka ji an ce an haƙa rami, an ga mutum ya mutu, jikin shi gashi laya-laya, to yana masoyin Shehu Tijjani ne, amma bai samu daman karɓa ba. Amma ya samu daman karɓa, bai kwana ɗaya a kabari. A wannan rana annabi zai ɗauke su zuwa can barzakh ala fadar Shehu Tijjani, ana ce mata alamul arwahi. Masu ba su tashi tsirara, hufatan uratan, ana kawo musu kaya tun a kabarin su sa a ciki. Ana kuma zuwa musu da baraka wanda za su hau daga nan kabarin ma zuwa filin kiyama zuwa wucewa. Yan Tijjaniya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kun saurari Malam Tamalmatu, kun ji abin da yake faɗa. Wasu 'yan Tijjaniya ba su kwanciyar kabari, matuƙar ɗan Tijjaniya samu karɓuwa, ba shi ba kwanciyar kabari, ko kwana ɗaya ba zai yi a kabari ba. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga waɗannan 'yan ɗariƙu kullum so suke su nuna cewa fa su sun fi annabawar Allah, sun fi manzannin Allah, kai sun fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da kansa. Abinda suke so su nuna kenan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yana kwance a kabarinsa sallallahu alaihi wasallama. Su da kansu sun yarda Annabi yana kwance a kabarinsa, shi yasa ma suke zuwa Madina, suke kaiwa kabarin Annabin ziyara, su je suna masa sallama, saboda sun yarda Annabi na kwance a kabarinsa. Amma suna jin su sun fi ƙarfin su kwanta a cikin kaburruka bayan Annabi da kansa yana kwance a kabari. Annabi ma da kansa ya faɗa mana cewa yana kabarinsa. Manzon Allah faɗa cikin hadisi wanda yake ingantacce, manzon Allah ce: "Ana sayyid waladi Adam wala fakhar." Manzon Allah ce: "Ni ne shugaban bil adama gabaki ɗaya, ba alfahari ba." Sai manzon Allah ce: "Wa ana awwalu man tanshaqqu lahu al-ardu yawm al-qiyama." Manzon Allah ce: "Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage wa fito daga cikin kabarinsa ranar tashin alƙiyama." Idan kiyama ya zo an yi busa na uku cikin ƙaho, manzon Allah ce: "Ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsagewa in fito daga cikin kabarina, sannan sauran annabawa da sauran mutane su fito daga kabarurukansu." Kaga Annabi da kansa ya tabbata yana kwance a kabarinsa. Su ma sun yarda Annabin na kabari, shi yasa suke kawai kabarin ziyara, suke masa sallama. Amma suna jin su fa sun fi ƙarfin kwanciya a kabari kamar da Annabi ya kwanta. Su suna ga ko kwana ɗaya ma ba za su yi a kabarin ba. Wallahi wannan abun ko, ƴan uwa, abin da ke ɓoye a cikin littattafansu ne dama. Allah yake murguɗe bakin su suke faɗa. Abin da ke cikin littattafansu kenan. Suna jin dama in dai rayuwa ne na barzakhu, rayuwan kabari ne, to fa rayuwan da waliyansu za su yi ya fi na annabawa da na manzanni. Suke cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Dama suna ji in dai rayuwa ne na barzakhu, to waliyansu sun fi annabawan Allah da manzannin Allah. Suka ce Annabi dunal wali, bai kai waliyi ba. Manzo dunal wali, bai kai waliyi ba. Waliyai sun fi annabawan Allah jin daɗi da muƙami a barzakhu. Kan ga dama abin da ke ma'ana ɓoye a littattafansu kenan. Gashi Allah murguɗe bakin su suna faɗa. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka raba mu da irin wannan son zuciya da irin wannan bata. Wallahi Annabi guda ɗaya ya fi duk waliyan duniya falala da alheri a nan duniya da barzakhu da kuma ranar tashin alkiyama. To wallahi sharrin gulatu sufiya kenan, waɗannan wato riƙaƙƙun 'yan bidi'a, ji suke wallahi sun fi annabawa da manzannin Allah. Annabi na kwance a kabari, ko ku ce ba za ku kwanta a kabari ba, ku kuma suwa goro a miya. La haula wala quwwata illa billah. Kun ji ko? Sannan ya ce wato mabiya Tijjani, ya ce wato su ba za su tashi ran tashi alkiyama tsirara ba, da tufafinsu za su tashi. La haula wala quwwata illa billah. Kaga yana so ya ce wato almajiran Tijjani sun fi almajiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ma ya ƙaryata Annabin, saboda Annabi ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya ruwaito, manzon Allah ce wa sahabbansa: "Innakum", ya ku sahabbai, ku ɗinnan da al'umman duniya gabaki ɗaya. Kaga Annabi bai cire almajiransa ba, sahabbai. Annabi da su ma ya fara, yace: "Innakum", ku ɗinnan sahabbai, Da nake wa magana da ku da al'umman duniya gabaki ɗaya, Allah zai tada ku ne ran tashi alƙiyama hufatan uratan gurla, ba tufafi, ba wato takalmi, ba wando, haka za ku tashi tsirara ranar tashin alƙiyama. Kaga sai suka ce ɗaliban Tijjani su ba za su tashi tsirara ba, bayan Annabi na cewa ɗalibansa sahabbai za ku tashi tsirara, su kuma suka ce ɗaliban Tijjani ba za su tashi tsirara ba. Kaga suna so su ce ɗaliban Tijjani sun fi ɗaliban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna so su ce ɗaliban Tijjani sun fi ɗaliban Annabi Muhammad, sannan suka ƙaryata annabin. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ƙaryata annabi ne, don Annabi ya ce awwalu man yuksa yawmal qiyama Ibrahim alayhi salam. Hadisi wanda Bukhari ya ruwaito, manzo Allah ce farkon wanda za sa wa tufafi ran tashi alƙiyama shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Wato mutane za su tashi ran tashi alƙiyama ba riga, ba wando, ba takalmi, tsirara. Allah ya ce kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilina. Allah ya ce kamar da ka zo duniya ba riga, ba wando, ba takalmi, to haka zaka koma ga Allah. Allah ya ce wannan wani alkawari ne da muka ɗora wa kanmu, dole sai mun yi haka. Kaga ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata annabi, ce su fa da tufafi za su tashi, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za ta tashi tsirara. Allah ma ya faɗa cikin Alkur'ani, amma ya ƙaryata Allah, ce su da tufafin su za su tashi. To Annabi ya ce farkon da za su hau tufafi Annabi Ibrahim alaihi salam, ma'ana bayan Annabi kenan ba wanda za su hawa sai Annabi Ibrahim, saboda akwai wani ka'ida na usulul fiqh da ake cewa almutakallimu la yadkhulu fi umumi khitabihi, ma'ana bayan Annabi to farkon da za su hawa tufafi shine wato Annabi Ibrahim alayhi salam, shine farko wanda za su hau tufafi ran tashi alƙiyama, amma duk tsirara za a tashi, ji annabin fa sallallahu alaihi wasallam. Mu suka ƙaryata annabi. Allah ma ya faɗa cikin Alkur'ani kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Annabi Ibrahim shine farkon da za su hau tufafi. Malamai suka ce saboda me sa za fara sa masa tufafi? Kamar da Ibn Hajar ya nakalto cikin Fathul Bari, suka ce li'annahu ulqiya fi nari uryanan, saboda wato lokacin da kafirai suka yi taron dangi wa Annabi Ibrahim, suka jefa shi cikin wuta, sun jefa shi ne tsirara ba tufafi a jikinsa, sai Allah ya sa wutan ya zama sanyi gare sa. To sun jefa shi tsirara, to shi yasa Allah ta'ala zai musu sakayya ranar tashar kiyama. Bayan Annabi Muhammad shine farkon da za sa wa tufafi. Wasu kuma suka ce li'annahu awwalu man labisa sarawil, saboda shine farkon da ya fara sa wando, to shi yasa Allah ta'ala zai saka masa ranar tashar kiyama, shine farkon wanda za sa wa tufafi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kaga suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata Annabi, suka fifita ma ɗaliban su akan ɗaliban Annabi. Ma'ana Annabi bai cire sahabbansa ba, da sahabbansa mai fara ce musu za su tashe su tsirara, amma su suka ce ɗaliban Tijjani ba za su tashe su tsirara ba. Kenan suna nufin ɗaliban Tijjani sun fi ɗaliban Annabi sahabbai kenan. La haula wala quwwata illa billah. To Allah kare mu da irin wannan toshiyan basira, Allah kare mu da bid'a. Kaga sharrin bid'a kenan, a ƙaryata Allah, a ƙaryata manzon Allah, a fifita yani wasu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah kare mu, Ubangiji Allah tabbatar da mu akan wato tafarki na sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.